Wanda zan ƙara mika saƙon godiya. Wallahi wannan abun da aka yi na ɗaurin auren nan nawa da Hamdiya, yadda suka yi fatan alkhairi, Haji Abdul, wallahi tun farkon bikin da har ƙarshe ban ga inda wani ya zagi ba.
Gaskiya ne.
Zan ga comment sama da 10,000, musamman a Facebook, wallahi babu zagi.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Ga. Yau ga mu ga babban baƙonku, ko in ce babban baƙonmu. Na san mutane da yawa sun san wannan fuska ɗin, suna ganin ta a social media, ana ganin ta yana ɗan mamin da sauran wasu abubuwa. Ta Malam Abbani, muna so ka gabatar mana da kanka kuma ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin.
Assalamu alaikum. Da farko, kamar yadda aka sani, sunana Abdullahi Ibrahim Zaga, wanda aka fi sani da Abbani Rara.
Abbani Rara.
Ni haifaffen ɗan jihar Kebbi State ne, mazauni jihar Kano a yanzu kenan.
Yanzu ka gudo kenan.
Yanzu na gudu na yawwa.
Yanzu ka gudo ka
Ai na dawo Kano kusa ga mai gidana kenan. To wannan dai a taƙaice kenan.
To Malam Abbani. So za mu fara tambayoyin. Ka san tambayoyin suna da yawa.
Suna da yawa.
Sai dai mu ɗan takaita su.
To a takaita mu.
Yawwa. Menene alaƙar ka da Rarara?
Shugaban ƙasar mawaƙa kenan a duk duniya. To gaskiya, kamar yadda mutane dai suke faɗa, alaƙar dai kamar da suke tambaya akan ƴan uwa muke ko makamancin wannan. To a taƙaice dai gaskiya ba haka ba ne. Alaƙa ce ta kamanceceniya da muka yi da shugaban ƙasar mawaƙa, kamar yadda 'yan comment section suke faɗa. Ka san su ne suka jawo wannan kamanceceniyar. Na yi posting, suka dinga cewa kana kama da Rarara.
Rarara.
Har hankalin kowa ya dawo kan haka. To lallai wannan
Kana nufin babu wani alaƙa ta dangantaka ko ƴan uwantaka ko wani?
Gaskiya babu. Hasali ma
Ko babansa ya taɓa wucewa ta garin?
Ai bai taɓa zuwa garin ba nake tunani. So gaskiya dai babu wani dangantaka. Hasali ma ni ɗan jihar Kebbi ne a garin Zaga, shi kuma Dauda Kahutu Rarara ɗan Katsina ne a garin Kahutu. To kaga nisa ma ake, ba kusa ba.
Eh, kawai yanayin yadda Allah ya yi.
Yawwa, yanayin kamanceceniyar ce ta bayyana, kuma da irin yanayin bidiyon sa a TikTok za a ga kamar irin salonsa da nake yi, irin acting nasa da nake yi.
Na gani.
To shine ke ƙara kawo wannan kamanceceniyar.
To ya aka yi ka fara kwaikwayon sa a kafafen sada zumunta kamar TikTok?
To wannan dai kamar misali wani ɗan labari ne da ɗan kwambi, ko kuma in ce ɗan shekara 2. Na fara kwaikwayon shugaban ƙasar mawaƙa tun kan in san ina kama da shi. A baya ina ɗan yin videos ina kamar na ɗan hawa murya haka, yadda ake ɗan yi na ɗan comedy haka. A lokacin nan ban taɓa da ya hawa waƙar Rara ba, saboda lokacin ai ka san ba ma a hawa waƙa haka a TikTok sosai, sai dai 'yan comedy. To sai ranan na zo na yi wani bidiyo na wani ya ce za ya bani mota, riƙe motarsa don ka gane ba sai na ƙarasa yau ai yau ba hayya mana. To sai na zo na yi wannan bidiyon ba da zummar ina kamar da shugaban ƙasar mawaƙa ba, saboda ban sani. To da na yi wannan bidiyon na aje shi a draft, sai na ci gaba da yin comedy ina kawai. Aka wayi gari ranan ina son yi posting, Ba bidiyo ko ɗaya sai wannan.
Ba bidiyo.
Wallahi Malam Abdul, yana baka labari, bidiyo tun da nake a duniya ban taɓa bidiyo ya samu viewers 5,000 ba ma. Saboda ka sa a lokacin TikTok ɗin ma tana an sabo sabo haka.
Haka ne.
Ban taɓa samun viewers 5,000 ba. Sai na yi posting wannan bidiyon na waƙar shugaban ƙasar mawaƙa. Ƙarfe 11 dare na yi posting. Wallahi ko da safiya ta waye na samu viewers ɗin da suka kai 47,000, ba zan taɓa mantawa ba.
Lokacin 40,000.
47,000. Da na bi comment section, kowa na magana kana kama da Rarara, ɗan uwansa ne kai, ƙaninsa ne, ɗansa ne. A'a, ina ta mamaki, comment ɗin ga sunan da yawa, har ƙarshe abin da ake tambaya kenan. Sai na ce, ah, to ko dai wani bidiyon ne na yi wanda ya sa fuska ta tashi ta yi kama. Sai na ce to bari in sake wani mu gani. Sai na ƙara yin wani bidiyo shi ma makamancin wannan na waƙarsa. Shi ma haka ya ma ɗara wancan bidiyon. To kaga inda na fara kwaikwayon Rara ba tare da na san muna kama ba, sai da na fara mutane suka tabbatar min da cewa lalle muna kama da shugaban ƙasar mawaƙa.
Daga nan. Daga nan sai kuma ka fara.
Daga nan kuma mutane suka ce don Allah suna son in ci gaba da yin wannan bidiyon saboda yana burge su. Don idan sun gani tamkar sun gan shi.
To ta yaya aka yi kuka haɗu da
shugaban ƙasar mawaƙa? To a lokutan na fara wannan kwaikwayon nasa, shi ɗin ma yana ganin videos ɗina. Yana mamaki, a ya aka yi nake kwaikwayon sai aka yi kuma nake abu kamar shi. Sai ranar ba zan taɓa manta, Mubarak MK shi ne wanda ya fara haɗa ni waya da Rarara kai tsaye. Mubarak MK ya kira ni muka gaisa da shi, ya ce, a kai dan wace jiha ce? Na gaya masa ni dan Kebbi ne. A ina kake? Na ce masa a Lagos, ina aiki a Lagos da sauransu haka. Kuna magana da Rarara? Ce wallahi a ina dai abubuwa na kawai. Sai.
Ce to kar in damu, zai kira ni, zai haɗa da shi. Rana ɗaya MK ya kira ni, ya ce ga mai gida. A ranar ban san irin nauyin da na je ma gaba ɗaya saboda mamaki nake yi.
Yau kana magana.
Sai ga muryar Rara ina jin ta a waya. Ka gaisa da shi, ce me suna na gaya masa. Ni dan ina ne? Ce masa yayin dan Kebbi State ne. To amma ya aka kake koko abun kuma yana kama kamar yadda nake gaza. Allah to tsabagen dai bayan mutane sun nace tabbas muna kama, sai nake ƙara kuma kwaikwayon yadda nake din a farko don ya ƙara tabbatar da kama.
Na gane.
Allah sarki, sai dinga mamaki shi ma. To a nan ne muka fara magana da Rarara kai tsaye har izuwa kuma yadda ake a ainihin yanzu kenan.
Na gane. To Malam Abbani, a wane irin kyauta mai girma ciyaman ya taɓa maka wacce ba za ka iya manta da ita ba?
Ai wato a da zan iya ce ma kyauta wadda ba zan iya manta ba kamar ɗaya ne, to amma yanzu gaskiya sun mafi ɗaya kuma sun biyu. Zan iya faro maka daga farko zuwa har dai zuwa na gaban dai.
To wace irin kyauta ta kaya ma?
To ta farko dai, ta farko da tafi girgiza ni gabaki ɗaya, lokacin da shugaban ƙasar mawaƙa ya kira ni lokacin da muka yi wani challenge a baya, wanda na san da cewa ma Abdul kai ma kana ciki, na san baka manta ba. Shugaban ƙasar mawaƙa ya kira mu a garin Katsina.
Aka ba mu motoci.
Ban taɓa tunanin cewa zan samu mamashin auren ba, na ɗauka da zan samu irin ɗan iPhone ɗin da ake cewa ana badawa.
Eh, iPhone. Kai kama kai iPhone.
Eh, ni na tunanin zan iya samu iPhone.
Nan ma ne
Allah kamar da nake to ni kuma na tunanin ko iPhone ko dai ɗarin nan dai, don lokacin na zo da account number na ga hannu. In 100 ce to a sami auren. To sai Allah ya sa muka je wannan wurin, wallahi ban taɓa tsammanin zan samu mota a wurin ba. Wallahi sai da aka gama gabatar da na ɗaya, na biyu, har aka zo kan na tara ko cikin wanda su samu iPhone mutum 10 nan.
Mutum Bakwai.
Saura na ƙarshe shine wanda ya na ɗaya. Mutum bakwai.
A mutum 10 ne, mutum Mutum biyar.
Yau, mutum shidda. Mutum Kuɗi iPhone.
Kuɗi. iPhone a kuɗi.
Kuɗi ko?
Mutum uku iPhone.
Eh, iPhone.
A mutum biyu iPhone.
iPhone. Sannan raguwar mota.
Eh, sai kuma Mutum uku kuma.
Masu mota shidda da kuma masu iPhone.
Ai ɓangaren TikTok aka yi da ɓangaren bidiyo.
Da ɓangaren Okay, to na fahimta.
Mu 'yan TikTok ne.
Yawwa, to na fahimta.
Mu a TikTok aka ba mu Da ni da kai da Da ni da kai da ni da kai da ya yake da suna wannan?
A TikTok aka ba mu motoci. Yawwa. Su jikan malam. Anas Magu?
Ba Anas Magu. Su duk 'yan bidiyo ne.
Su da yan bidiyo ne.
Da Anas Magu da da Anas Magu something Adam Dore.
Is it Abdul Something Adam Dorayi.
Mu uku ne muka samu mota a TikTok.
Yawwa, mu uku ne na tuna.
An yi haka.
To da aka zo ana bayyana wanda suka ci, har ya kasance sauran mutum ɗaya wanda ake magana shine na ɗaya. Wanda gaskiya da Yaji Abdul bazan ce ni ba ne ma ga don na cire raina.
Gaskiya ne.
Na ga iPhone ta kare ban ji ni ba. Na ji 100,000 ta kare ban ji ni ba.
Ka ji 1,000 ta ƙare, ka ji iPhone ta ƙare.
Na ce to akwai matsala ma.
Ni ma za ana zuwa gurin.
Hankalin ka yau wato a taƙaice kenan sai aka zo aka ce wai ni ne na ɗaya. Na ci kyautar mota. To a lokacin nan gaskiya bana maganin kowa, kawai duhu nake gani tsabagen farin ciki.
Gaskiya ne.
Saboda abun ya zo ban yi tsammani ba. Shugaban ƙasar mawaƙa ya bani mota sabuwa dal ko manta a leda.
Ya ba mu mota.
To wannan kyautar, Malam Abdul, ba zan taɓa manta da ita ba.
Gaskiya ne.
Har gobe ba zan taɓa manta da wannan kyautar ba.
An yi haka.
Wanda na san ba iyawa na ba ne. Ka gane, kamar wani soyayya ne kila da tsakaninmu da shi shugaban ƙasar mawaƙa wanda ya bayyana a wannan lokacin. To gaskiya ba zan taɓa manta wannan kyautar ba.
Sai kuma wace?
To sai babbar kyautar da take tafiya a yanzu. Shugaban ƙasar mawaƙa yana scrolling a TikTok sai ga mai wani bidiyo da matata Hamdiya, abun ya burge shi. Alhikima ya ce a kira shi.
Aka kira ka.
Aka kira ni a waya. A'a, yanzu mai gida ake ganin bidiyon ka a TikTok kai da Hamdiya kuna waƙar Aisha Indo Aisha ce. Me tsakanin ku? Na ce "A'a, wallahi mai gida ka gabarce ni amma soyayya muke yi."
Kawai ka faɗa
Eh wallahi ba kunya ce, wallahi ka gabarce ni amma soyayya muke. Yace to lalle mai gida shugaban ƙasar mawaƙa ce a gaya maka in dai tabbas da gasken ne ina son ta.
Kana son ta. Kuma kuna soyayya.
Muna soyayya. To in bayyana musu da haka za a daura aure.
Ikon Allah.
Sai na ga abun kamar dai wasa, ce mai gida Alhikima wai da gaske ce? Wallahi ga sunan tare da shi da Umaira da mai gida. Na ce to ina zuwa. Sai na kira ita yarinyar, na ce to ke dai ji abin da ya faru, to kina so na ke ko da soyayya mai?
Ko dai
Ta ce ai ita bata ita rayu dan tun daga farkon rayuwa ta har ƙarshe ba ma gabaki ɗaya tsabagen tana so.
Haka ne.
Na ce ke tabbatar ce ta tabbatar ko yau aka ce a daura. Sai na kira.
Dama kuma baka da wasu 'yan matan a can garuruwan nan.
Gaskiya a ɗan kwai to amma kasance ban masa adalci ba ɗan kwai. To amma ita wannan ɗin gaskiya a yanzu dai ita ce wadda Wai a can a can ka likita min zaka yi ruwa, gaskiya babu.
A ba yanzu ba, ai dama an riga an yi aure, dan ba wanda aka Eh?
Kawai na janye, babu goda, ita ɗaya ce.
A'a, ba wacce ka dan so ma ka dan so ka aura kafin Hamdiya?
Gaskiya akwai. Wallahi akwai wata wadda na so sosai.
Za ka yi tafi da ita ko kuma?
Wadda to a'a kai ba zan tafi ba, ai na gama kaga zurma ne zai go.
Ah.
Eh, gaskiya ba zan tafi ba, ta ɗaya ce dai kawai, ita kaɗai ce.
Dai ka so doka aure ta dai.
Eh, ita waccan gaskiya na so ta saboda son da ne mata ita gaskiya bayan ita ban kuma son wata ba sai wadda nake soyayya sai mata Sai bayan mun rabu ne sai na fara soyayya da
Ok, sai da ka rabu da ita. Aure ta ko kuma tana nan?
Wallahi tana nan, dan kawai saɓanin da muka samu a baya ne wanda abun mun so a yi gyaru bai kuma gyaru ba, har kuma rabuwan ta zo tsakani, har ya kasance dai abun.
Kafin kai auren, 'yan mata nawa kai? Kuma ka ji a ranka da za ka iya auren su?
Kan yi aure?
Eh.
A gaskiya in dai lokacin kace misali daga shekara ta 2023, 2020 zuwa yanzu, gaskiya bana soyayya ma gaba ɗaya sosai gaskiya. Amma can baya kan fa na fi Romeo zama.
Kai ma
Romeo, wallahi na yi soyayya amma gaskiya ai wallahi na zama Romeo a da. To amma gaskiya daga 2020 zuwa yanzu gaskiya bana soyayya. Don ina ma iya ƙirga maka 'yan matan ne ba za su wuce uku ba.
Ok, kuma duk ka so da za ka aure su?
A'a, ai soyayya kace ko? Soyayya kace wala.
A wai ai Eh.
Wai so na aure? Gaskiya to biyu ɗin nan ne. In ka cire ita matata ta yanzu, sai waccan wadda na gaya maka wadda ban so in kama sunanta.
Yanzu ta dawo kuma lafiya lau za a yi.
Ita wacce in ta dawo?
Eh.
A ai kuma ni ɗaya dama nake da tsari. Ko ita ta san tsari.
A wai ai Ar kana angwanci ne yanzu kana.
A ina, ita ɗin ma ta san tsari na akan cewa tun muna soyayya da ita akan ɗaya zan yi ba zan yi.
Ba za ka yi ƙara ina.
Ba zan ƙara ba, ya gaskiya Eh.
Ka yi alƙawari? Eh.
Ah, to ka san wato ainihin shi kishiya kamawa take.
Eh, a'a shine
Na san ita ma tana jin mu, tana ganin mu, to don haka in dai ba ta son kishiya.
Ka yi alƙawari ba za ka ƙara mata kishiya ba.
Ban tabbatar da kawarin gaba ɗaya ba, na dai al. Amma kawarin ban ƙarasa sai gaskiya, Mal Abdul.
Kana nufin za ka yi mata kishiya
Ban ce zan yi ba, amma ko ban ce ba zan ba. Abun da ya rage ya kasance nata kenan.
Eh, amma za ka yi
Idan ta kula yadda ya kamata, ka san mata da rashin jin magana.
Ai wasu ko sun kulan sun yi haka kuje kuje kuje.
A'a, A'a, ni gaskiya a wannan ɓangaren babu kaddara gaskiya.
Ai kaddara ce.
Idan kin ga ta faru, ba wai ni ne ba, kaddara daga ke ce. Wato asalin gimbiya ta Hamdiya, ki kula, idan kika riƙe ni hannu biyu, to ba zan ƙara miki kishiya ba. Daga ke ba ƙari. Ko ban yi alƙawari ba amma. Na'am.
To.
Na'am.
An taɓa zagin ka akan mai girma ciyaman?
Ina jin ko last posting ina ka duba Facebook duk zagi ne. Wato ka san mutane yan comment section ba sa duba lamarin yadda siyasa take tafiya. Bai yiwa a ce kana ɓangare ɗaya, ina ɓangare ɗaya, kace dole sai na inda kake.
Haka ne.
Dole ina ɓangare daban, kai kana ɓangare daban, ba zan zagi inda kake ba. To in ka dibi cancanta, bai kamata ka zagi inda nake ba. Kowa tsaya yana shi ra'ayi. Har ga Allah da kowa sani shugaban ƙasar mawaƙa yana fatin APC. Wanda mu kuma dama ko ba duk inda shugaban ƙasar mawaƙa yake can muke. Wallahi in yawanci ya ba APC mun bata duk inda yake, mu shine kawai jam'iyyar mu, shugaban ƙasar mawaƙa. Ka gane? To mutane da za su muna adalci a ɓangaren da muke, idan mun yi abu su dinga fahimta ɓangaren da muke so kenan. Su kuma su yi nasu, ba za mu zage su ba. Amma har gobe ina lura da yan comment section, kasan su ma ba a iya musu.
Haka ne.
Duk yadda aka yi sai sun yi zagin. Har ya kasance tun abu yana muna zafi har mun saba. Yanzu yadda za ku zage mu yan comment section, wallahi mun saba. Da ma ce kun dan bi mu hankali, to za mu dan dinga jin tsoron zagin naku. To mun yi abin da ba zagi kun zage mu. Mun yi na zagin ma kun ƙara zagin mu, to me za mu ji tsoro?
Gaskiya ne.
To amma har gobe abin da zan goye ma yan comment section shine akwai wani abun da suka yi wanda ya burge ni, Haji Abdul, wanda zan ƙara mika saƙon godiya. Wallahi wannan abun da aka yi na ɗaurin auren nan nawa da Hamdiya, yadda suka yi fatan alkhairi, Haji Abdul, wallahi tun farkon bikin da har ƙarshe ban ga inda wani ya zagi ba.
Gaskiya ne.
Zan ga comment sama da 10,000 musamman a Facebook, wallahi babu zagi. Duk addu'a suke ma shugaban ƙasar mawaƙa da fatan alkhairi akan wannan abun alkhairi da
Haka yake. Ai ko baka kin mutum ya abin ko baka son mutum ya abin alkhairi, a yaba mishi. Kuma kowa ya yaba mishi dangane da wannan irin Ƙoƙarin da yayi kuma yake kan yi, saboda mu ma muna nan muna.
ƙoƙarin da yi. Eh, ai ku ne za a yi na gaban nan da za a yi. Mu ma kai mun fi so maka ɗaya ba, amma za mu surprising naka.
Eh.
Kawai mun fi so maka ɗaya har mun aje ta. Kawai surprising naka kawai za mu.
To bara ta ji wacce wannan ɗin da
To a uwar gida. Abubuwan da ke riƙe, uwar gida da ke riƙe. Ke ce muka tanada.
Karka wani ji wani damu.
To ita din ma surprising nata za mu yi. Da ita muke. Eh, ita uwar gida ta ɓangaren ka surprising nata za mu yi.
A waƙar da mai girma ciyaman ya yi muku a ta biki.
Aure, eh.
Me yasa baitin ka ya fi daɗi? Me hakan yake nufi?
A to ai Hamdiya, Hamdiyar amfani. Eh, to gaskiya kamar yadda ka faɗa.
Ya
Ya do yawa, to ka gane ko kamar da ka faɗa, mutane da yawa gaskiya suna magana akan baitin nan yafi kowanne daɗi. To amma ni kuma da nake dubawa, gaskiya akwai waɗanda ma suka fi wannan ɗin ma.
Eh, to.
Eh, to amma kuma kasan da ke su mutane, abu ko bai daɗi bayan kace shugaban ƙasar mawaƙa ya faɗa, wallahi sai ya daɗi. Ka gane?
To ai dukkan su ya musu, amma dai ai.
Eh, a'a, to kuma wannan to kakka ballo ni abu, kakka ballo ni, amma gaskiya dai wannan baitin namu gaskiya wannan baitin namu na Abbani Abbani Abbanin gaskiya baitin nan fa yayi daɗi sosai.
Ko har wurin kiɗan ma naka ya ɗan
Eh, amma kuma gaskiya akwai ragowar ma wanda su ma sun yi daɗi.
Eh, ba fa mu ce ai kun dai waƙa tana daɗi, amma baitin Ko kaga ai ko a waƙar shi ta ya ce ta Aisha Humaira, ya ga akwai wurare.
shine fi daɗi. Eh, ko?
Eh.
To lalle gaskiya dai a wannan gabar, Malam Abdul, Wannan baitukan da ka gani fa gaba ɗan sun yi daɗi.
Eh.
Ba za ka zurma ba wala Abdul, gaskiya. Wannan baituka gaskiya gaba ɗaya sun yi daɗi. Kuma 'yan conversation su ma sun ce kowane baiti ya yi daɗi.
Mata ta na wacce take mana.
Mata ta na wanka.
take mana
Eh, to kaga wannan baiti A shi ma ka kaɓallo masa ruwa fa, tsaya a nan.
ishe ni jiraka. Kuka.
Shi ma ka kaɓallo masa ruwa, wallahi ka tsaya a nan.
To ai ya riga ya kulle ai.
Okay.
Ai su ai.
A ai ka sa akwai.
Uwar gida.
Ah, mai capacity yawa.
Uwar gida.
Yawa, to ka gani, yawa, to ka gani ka daidaita komai. Na'am.
To a wuraren dai sai muka ga akwai bidiyon da muka gani wanda bayan bikin ku an kakkai muku irin kayan abinci irin abubuwa Eh, haka dai daban-daban.
Sosai. Abubuwa daban-daban. To gaskiya ne wallahi, kamar da ka faɗa kuma ba wai iya abincin bane ma na farko. Wato abin da zai baka mamaki, ka san a cikin jawabin da shugaban ƙasar mawaƙa yayi a wajen wannan taron bikin, ya ce angwaye kuna cikin alheri. To a dole ina tabbatar maka tun sadda aka yi wannan bikin har yanzu cikin alherin muke.
Dumu dumu.
Wallahi ba zai ce ga abin da zai ba, sai dai kai ka ji ana ƙwanƙwasa ma gida. Ya ce a kawo kaza. Kawai ba za ka sani ba. Kawai za ka ji ana hon ko kuma ana ƙwanƙwasa ƙofa. Wallahi wani wanda zai kawo maka sako baka ma san shi ba. Sai ya zo za a bashi nan baka. Tsabagen baka ma san me za a kawo maka ba.
Gaskiya.
Wallahi tun da aka yi bikin nan, yau a kawo shinkafa. Ko kai yanzu haka ina mai tabbatar maka gidana akwai sola, akwai komai, amma shugaban ƙasar mawaƙa cewa ya duk a canza su, aka kawo min sababbi.
Sola.
Akwai TV already, ya ce a cire ta, aka kawo ƙatuwar plasma aka saka. Duk abun da kenan kawai shi kai nashi zai kawo. Wallahi tun daga bikin har yau kullum cikin kawo abubuwa ake.
Gaskiya ne.
Kuma kayan abinci da aka kawo, ina mai tabbatar ma 'yan kallo wannan kayan abincin da aka kawo zai yi sama da shekara 2 ma bai ƙare ba. Sama da shekara 2 bai ƙare ba, saboda wallahi Hilux ɗaya aka kawo.
Aka
Tana can aka jibge, Hilux ɗaya complete aka kawo. Komai akwai, ba abin da babu, akalla abinci ba abin da babu. Ka ce wai su taliya, su samu su, babu ba abin da babu.
Da dahir kori.
Me da aiko dahir to ai ba san dahiru kace ko?
Dahir kori.
Eh, to ai to wannan ta aiwa akwai shi.
To malam Abba, kun tattauna mu za ban fa mu gama ba.
Okay, wai to akwai saura ke.
Yau Akwai zaɓi.
To.
Za ka ɗan za ka zaɓa mana.
To.
Cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
Ai zaɓi mutum ɗayan nan tsoro yake bani amma
Ya ba ka da amfani a cikin mutum biyu ka zaɓi.
To.
Tsakanin Aisha Humaira
Ina jin ka.
Da Alhikima.
Aka suka yi mai? A ina san dai ba cikin saka canza ɗaya ba dai.
Eh, a cikin suka zaɓi ɗaya.
Ai misali. Ai na san da cewa idan ma'adul Wato biyu ɗin nan ai ɗaya ne.
Na? Eh, amma ka zaɓi ɗaya. Tsakanin Aisha Humaira da Dr.
Ka gaskiya
Alhikima Islamic Medicine Center.
Ai wato ka gane ko Malam Abdul, shi Alhikima uba ne a wai wani ɗan bayani zan yi.
Ai ba wai na ce wani
Shi Alhikima uba ne a wuri na.
Ai ko uwarka da ubanka.
Aisha Humaira uwa ce a guri na.
Shine ko mamanka da babanka.
Wanda
Dole akwai wanda ka fi so a ranka.
aka fifitawa.
Eh.
To gaskiya dai ina mai tabbatar maka da cewa ka san su iyaye kawai iyaye ne.
Eh, to zaɓi ɗaya.
To shi Alhikima da Humaira tamkar uwa da uba ne a wuri na.
Eh, to ka zaɓi ɗaya.
Yanzu mutum zai zaɓi uba ya bar uwa ko zai zaɓi uwa ya bar uba?
Eh mana, Eh mana.
A ai mutum ba zai albarka ba. Ina ɗaukar da na bar, wallahi na ga na tsino ta bi ni sai Lagos.
A'a, wallahi. Wallahi bata ka zaɓi mun mutum ɗaya.
Ai ina mai tabbatar maka na zaɓi ɗaya a cikin da na bar ɗaya. Zaka kira gobe in ce maka ina ƙarshen gada a Lagos saboda tsinuwa ta bi.
Kamar kana ƙarshen gada a Lagos.
Eh, to ai na zaɓi uwa na bar uba. Wallahi sai Lagos.
AA Bash.
Abban.
AA Bash ko Ahmad Eh.
Na'am. AK? Can ka koma?
Eh, na koma can nan.
To ka san shi AA Bash wato mutum ne wanda na hannun dama na ne ko da yaushe.
Ni fa idan
Akwai kyakkyawar fahimta tsakanin nan da shi, wanda kamar ka sani Malam Ahmad AK shi kuma abokin cin moshi. Ka san duk ba za a basu ba. Ai tamkar wayan nefa ce da baka da ja ce. In ka cire ɗaya wuta ba za ta kawo ba. To haka muke da su.
To amma dai zaɓi ɗaya. Ai ko ta tafi kyau a cikin.
To kaga ko wuta za ta ɗauke kenan.
Eh, ba matsala, ta ɗauke.
Za fa a gado.
Eh, a gado.
Ka Allahu akbar.
Zaɓi ɗaya.
Na san AK ranka ba zai ɓaci ba idan nace na zaɓi misali AA Bash, saboda na san cewa kai da AA Bash haka kuke. Kanku haɗe yake.
Ka zaɓi AA Bash.
Eh, na san da cewa AK shi ɗin ma ran shi ba zai ɓaci ba saboda shi ma Bash ɗin mutumin sani.
Ka zaɓi AA To sai ka dawo mana ka amsa mana wancan tambayar da kai skipping zaɓen mana. Aisha Humaira ko Dr. Ali Hikima.
Ai ina mai tabbatar maka ina ga maka fa wannan ina zaɓen ɗaya. To wallahi ya Abdul sai Lagos ƙarƙashin gada.
Shikenan. Zaɓi na ƙarshe.
Yawwa, su Abbas da
Hamdiya ko Dauda Kahutu Rarara.
A in Abdul ya zaka yaya.
Ka zaɓa mana.
Ya okay.
To matata, wato ainihin na san da cewa kina so na kuma kina son duk wani abun da nake so. To a wannan gabar na san da cewa ke ma dai zaki zaɓi shugaban ƙasar mawaƙa a matsayin shi na uban mu. To ni ma na bi abin da kika zaɓa, na zaɓa.
Mun gode da
To ni ma ina matuƙar godiya. To masha Allah, masu kallo, ni ma ina matuƙar godiya. Haji Abdul yana godiya da A'a, yawwa, hankali ki kwance, ba wata kishiya.
Magana kishiya. Hankalin ki kwance, za a iya miki kishiya.
A'a, wai ina nufin hankalin ki kwance, ba za a yi miki kishiya ba. Allah miki albarka. Yawwa.